Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lubabatu, kashi na 33 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ke zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yau sati guda hankali Lubabatu ta zama gida, tana samun kula sosai, hankalinta ya kwanta. Ganin yadda suke nan da ita, musamman Abba ke zuwa falon mami ta fito su sha hira da ita tare da mami, wani lokacin har da Rahima. Gabaki ɗayan sun samu kwanciyar hankali sosai. Ubaidu ne kawai bai sake da ita ba, iyakarsu da shi gaisuwa take haɗa su. Hakan ba damun ta ba, domin ba muharraminta ba ne. Shi ma yana taka tsantsan ne ganin da aurenta, sannan ma ba su haɗa komai da ita ba. Shi yasa baya shiga sabgarta, ko da ya shigo gidan ya tadda suna hira baya sanya baki. Su Inna sun zo kusan sau biyu gidan, sun zama tamkar 'yan uwa. Har lokacin ba su ci gaba da saida abinci ba, saboda ba su gama hutun gajiyar da suka ɗauka daga asibiti ba. Ranar Monday kotu ta cika makil da mutane saboda shari'a uku za a gudana a ranar. Ta su Umar ita ce ta farko. Sa'abba sun zo tare da Ubaida har da Rahima. Mami sai daga baya ta zo saboda ta kira Innu ta zo ta zauna da Lubabatu, sai da ta jira zuwanta kafin ta zo kotun. Haka a ɓangaren Ummi sun zo ita da Sara har da mama don ganin yadda za ta kaya. Bayan alkali ya shigo, magatakarda ya gabatar da kara ta farko. Lauyoyi suka gabatar da kansa, alkali ya umarnin a fara. Su Umar suna cikin abin da ba su da laifi ko masu shaida ke tsayawa. Lauyan Umar ya fara tambayar su Babson ɗaya bayan ɗaya, suna ba shi amsa. A ciki ne ya samu amsar cewa kuɗi je da su Jamsi suka raba, ta ba su miliyan 7, ita ta ɗauki 8, wanda rabon kuɗin bata sanya sunan Umar a ciki ba. Bayan ya gama da su ya koma kan Jamsi ya soma da cewa, kin ce Umar shine ya kawo fulan ɗin sace Rahima, har ya tura 50,000 domin ki ba wa yaran da za su yi muku aiki. To amma ya aka yi kika bar gidansu ba tare da ya sani ba? Sannan me yasa kika yi blocking ɗin layinsa? Domin yana ta kiran ki bayan tafiyar ki amma ba ta shiga. Ai saboda ya san tsarin da muka shirya cewar zan bar gidan, kuma ni ban yi blocking ɗin layinsa ba, sai dai kawai idan matsalar network ce. Amma kuma shi in ya kira ki baya samu. Lokacin da ya fa DBO number ki ya kira ki nan take ya shiga. Ko shi kaɗai ne wanda network ya hana a same ki? Kila haka ne. Abokan sana'ar ki sun ce kun yi rabon kuɗi a tsakaninku, amma ko gama baki ambaci sunan Umar ba. Sannan tunda kika ba su aiki babu zancen Umar a ciki. Kuma kuɗin da aka samu a ɗakin hotel ɗin da kika kama an samu kusan miliyan 7.600, wanda a binciken mu ya nuna sauran kuɗin kin yi amfani da su ne wajen kama hotel da sauran matsalolinki, ciki har da ƙoƙarin yin biza ki bar ƙasar. Inda da Umar a cikin alƙallar ku, me yasa baki yi rabon kuɗin da shi ba? Sannan ina ganin har kin shirya barin ƙasar, to tare za ku fita tunda shi ne kika ce ya kawo shawara a sace Rahima. Jamsi ta sunkuyar da kai ta duburburce ta rasa abin cewa, ta san tabbas babu hannun Umar a ciki. Ta dago ta fara kame kame. Ya ce in an je amsa kuɗin a hannu. Ya ce in an je masa kuɗinsa a hannu domin miliyan 4 muka raba, to ina nashi yake? Ya mai shari'a, wannan zancen na Jamsi ƙanzon kurege ne. Jamila so take kawai ta dulmiya shi a ciki, domin in har da sa hannun Umar a ciki ba za ta yi blocking ɗin layinsa ba. Sannan ma dole ne su Babson za su gan shi wajen rabon kuɗin. Sannan inda da Umar ba za ta ɓoye kanta a hotel ba, dole shine zai jagorance ta akan duk abin da za ta aikata. Ina so kawai ta yi duba ga wannan bayanin domin ta wanke Umar cewa babu sanya hannun shi a wannan aikin. Cewar lauyan Umar ya koma ya zauna. Alƙali ya rubuce-rubuce dago ya ce wa lauyan Jamsi in yana da tambayar da zai yi wa Umar ya yi. Lauyan ya isa inda Umar ke tsaye ce, me alakar ka da Jamila? Budurwa ta ce, sanadin za a yi mata auren dole yasa na ce ta zo gidanmu a matsayin 'yar aiki har zuwa lokacin da zancen auren zai lalace. Iyayenka sun san da haka? Babu wanda ya sani sai yanzu da wannan abin ya faru shine suka sani, Kuma na yi nadamar hakan, domin da na san za ta iya cutar da 'yar uwata, da ba zan taɓa ba ta masauki a gidanmu ba. Jamila ta ce ka tura mata kuɗi 50,000 wanda gashi da alert ɗin da ka tura mata, amma me yasa ka Musa cewar babu sanya hannunka a sace Rahima? Eh, na tura mata kuɗi saboda ta sanadina take zaune a gidanmu, dole zan ɗauki ɗawainiyarta. Kuma ba wannan ne karo na farko da na bata kuɗi ba, na sha bata fiye da 50,000 in dai ta zo min da buƙatar su, to dole sai na nemo na bata. Kawai dai ta yi amfani da wannan damar ne ta ce na tura mata ne saboda ta ba wa yaran da za su yi mata aiki. Kwata-kwata ni ban san shirinta ba, kuma ta yaya zan yarda sace kanwata saboda kuɗi bayan iyayena suna iya ƙoƙarin su a kaina? Amma kuɗin da aka bayar na fansa ta ce kun raba miliyan 4-4. Ta yaya za ta raba kuɗi da ni bayan ta yi blocking ɗin layina? Sannan ban san cewar da sanya hannunta aka sace kanwata ba. Wannan shine iya gaskiya ta, ko da za ka Alƙur'ani zan rantse. Lauyan ya juya ga alƙali. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta duba bayanan Umar. Akwai lauje cikin naɗi. Ina so kotu ta yanke mishi hukunci akan laifin da ya aikata. Sannan ina nema wasu Jamila rangwame akan hukuncin da za a yanke musu. Duba da basu ba wa shari'a wahala ba, sun faɗi gaskiyarsu. Ya koma ya zauna, alƙali ya rubuce-rubuce ya dago ya fara bayani kamar haka. Kotu ta gamsu da dukkan bayanan da lauyoyi suka bayar. Na haka a cikin kundin tsarin doka ta ƙasa shafi na 117 an yanke wa Babson, Jamila Tukur, Haladu Sabitu hukuncin bisa yadda ba su ba wa shari'a wahala ba na zama a gidan kaso na tsawon shekaru 9 da aiki mai tsanani. Sai kuma kotu ta wanke Umar daga zargin sanya hannu wajen sace Rahima duba da kwararan hujjoji da muka samu. Kotu ta sallami wannan ƙara. Ƙara ta gaba. Haka aka ta sake su Jamsi zuwa waje, 'yan jarida suna ta ƙoƙarin su samu damar zanta da su. Amma 'yan sanda suka ki bari, aka sanya su a mota sai kuka suke zubawa cike da tashin hankali, tare da tunanin sabuwar rayuwar da za su fuskanta a gidan yari. Umar ko ya isa wajen da sa Abba ke tsaye jikin mota ya rusuna ya gaida shi. Abba ya amsa fuska a sake wanda Umar bai yi zato ba. Ya gaida su mami sannan ya je inda su Ummi ke tsaye, sai gaisa tare da yi mishi barka. Sai washe baki yake kamar gonar auduga. A iya zaman da ya yi a wajen 'yan sanda da gidan yari ya sa ya ƙara shiga hankalin shi. Ya yi nadama sosai bisa abubuwan da ya aikata a baya. Ƙarin farin cikin yadda Allah ya wanke shi, duk da da farko ya ba wa Jamsu haɗin kai wajen sace Rahima, wanda daga baya ne ya janye hannunsa tare da hana ta aikata hakan. Kila shi yasa ya samu rangwame daga masifar da ta tunkaro shi. Sa'ad duk sun shiga mota ya ga umminsu tana ƙoƙarin shiga Napep. Da sauri ya ce, "Ummi, ya zaki hau Napep, ga motar gida can?" "Umar, ka je ku tafi tare da su, ni gidan Hajiya Rabi zan je, an jima za mu yi magana." Bai Musa ba kuma bai kawo komai a ran shi ba, ya yi sallama da su mama, ya isa motarsa da sauri. Rahima ta fito daga gaban motar ta koma baya kusa da mami. Shi kuma Umar ya zauna gefen Ubaidu da ke mazaunin tuƙi, ya tada mota suka wuce gida. Suna isa kamshin girkin da Inno ke haɗa musu ya fara yi musu sallama a falon. Da sauri mami ta leƙa kicin ta ga Inno tare da mai aikin suna aiki. Mami cikin mamaki ta ce, "Haba Inno, me yasa zaki ba kanki aiki? Ki bar ta ta yi aikin ta mana." "Ai Hajiya, yau Inno ce ta ce na huta domin ita ce ta shirya abincin rana. Iyaka ta kawai na taya ta." Cewar mai aikin su. Mami ta murmusa, shi yasa kamshin abincin ya fita na daban mana. Ya ji hannun manya abinci. Sannu da aiki, Inno. Yau Hajiya, kun dawo lafiya? Da fatan an yi nasara a kotun. Lafiya lau alhamdulillah, kuma mun yi nasara. Yanzu haka tare da Umar din muka dawo. To masha Allah, Allah ya tsare gaba. Suka amsa da amin, sannan mami ta fito ta ce wa Umar ya je ya wanka. Sabba kuma su jira abinci ya karasa su ci sai su tafi aiki. Rahima babu zancen zuwa makaranta domin rana ta yi. Ɗakin Lubabar ta je ta haɗu da Hanne suka higa shi hira. Bayan sallar la'asar, Rahima ta shiga ɗakin yaya Umar. Ta tarar da shi ya yi da sallah yana jan carbi domin dawowarsa daga masallaci kenan. Rahima ce cikin zolaya ta ce, "Sai yaya Umar an musulunta kenan. Gwara dai ka yi wa kanka karatun tani suka gyara rayuwarka." "Ni dama mun kwana biyu ba mu yi ba, daga dawowa ta zaki fara ko?"
Ya Umar, ai yanzu ba da ba ne, na yi hankali. Ni da har yanzu ina sanya pampers ban daina fitsari ba. Ke wai har yanzu? Ni wallahi muna ta magani ne. To Allah ya yi miki. Wai Ummi ta dawo kuwa? Ummi ta bar gidan nan har abada. Saboda me ya ce a tsorace? Abba ya sake ta, haka Sara ita ma ya Ubaidi ya sake ta. Duk sun kwashe kayan su sun koma gidan mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me Ummi ta yi wa Abba haka? Rahima, ki bani labarin abin da ya faru bayan bana nan. Ummi ta aikata mummunan laifi wanda ni kaina bana son ganin ta. Ko ka san Uncle Haidar ba dan uwanta ba ne? Saurayinta ne ta kashi gidan nan shine suke lalata. Me? Umar ya faɗa a tsawace, miƙe tsaye jikin shi babu inda baya rawa. Rahima ta fashe da kuka akan tuna da ta da abin da ya faru. Ta shiga bashi labari tiryan tiryan har zuwa ƙarshe. Umar hawaye ya shiga abun kuncin sa, ya zauna jiki babu kwari. Ya tallafe duka kumatunsa da hannu yana sauraron bugun zuciyarsa. Sun ɗauki kusan minti 10 haka kafin Rahima ta yi shiru ta share hawayenta. Ta ce ya sa gaba ɗaya bana son tunawa da komai domin Ummi ta bar mana bakin fenti. Dan ma Abba ya ce ya yafe mata kuma bai sauya mun ba, sai ma ƙara jana a jikinsa da yake yi. Kuma mami tana kulawa da ni sosai tare da ya Ubaidu. Shi yake kai ni makaranta, in mun tashi direba ya ɗauko ni, shi yasa bana cikin damuwa. Umar ya sauke ajiyar zuciya. Gabaki ɗaya mun tafka kuskure, shi yasa muke ganin jarrabawa. Allah ya yafe mana ya sa sanadin shiryawar mu kenan. Yanzu tashi ki je ki shirya mu je wajen Ummi mu yi magana. Babu inda zan domin mami ce mama na yanzu. Rahima, ki sani ba a canja wa tuwo suna, kuma hannunka baya riɓewa kayar. Uwa uwa ce, duk lalacewar ta dole ne mu sauke duk wani haƙƙi da ya rataya a wuyan mu. Matsayinta na mahaifiyarmu. Don haka ki je ki shirya mu je wajenta, ba za mu taɓa sauya ta ba. Rahima ta miƙe tana zumburo baki, dole ta je ta shirya suka tafi a mashin ɗinsa. Ko da suka isa sun same su a falo suna kallo. Ummi cike da mamaki suka bi su da kallo har suka shigo suka gaishe, sannan Sara da mama suka ba su waje. Umar ya so magana jiki a sanyaye. Ummi, ashe abin da ya faru kenan bayan bana nan. To Allah ya kyauta na gaba, ya yafe mana dukkan abin da muka aikata. Ya kuma sanya hakan ya zame mana hanyar shiriya. Ummi ta ce amin tana fashewa da kuka. Umar, Rahima, ku yafe min kun ji? Na aikata abin da ban cancanci na zama uwa a gare ku ba. Rashin zamowa uwa ta gari a gare ku yasa duk kuka fada cikin wannan rayuwar. Ku ci gaba da yi min addu'a Allah ya yafe min. Su ma kukan suke yi, da ƙyar suka rarrashi kan suka yi shiru. Umar ya sauya musu hira suka shiga tattaunawa akan zaman da aka yi a kotu. Rahima dai ta ki sakin jiki kamar yadda ita ma Ummu a ɗarar take zaune da su. Duk kunya ta ishe ta. Sai gab da magariba suka yi min sallama suka koma gida da alkawarin za su riƙa zuwa gaishe ta. Bayan wata 2 gidan Abba ya dawo gidan nutsuwa da kwanciyar hankali. Babu wata sauran damuwa. Hakan ya sa Abba ya je wajen wani malami ya ba da sadaka kuɗi da abinci domin a yi sauka Alkur'ani tare da yin addu'o'i. Sannan tun samuwar nutsuwar gidansa shi da Ubaidu suke yin azumin Litinin da Alhamis. Umar kuwa yanzu ya koma yana bin Abba kasuwa har ya fara gane kan yadda kasuwanci yake. Wani lokacin ma Abba shi yake barwa jagorancin kasuwar, yana tafiyar da shi domin ya gwada kwazonsa. Duk wata shiriri ta saki ya nutsu sosai kamar ba shi ba. Lubabar tunda ta gama wanka ita da yara sun yi bulbul saboda kyakkyawar kulawar da suke samu a gidan. Ta dawo asalin Lubabar tamkar ba ta tare da damuwa. Wurin da aka yi mata aiki ya warke tamkar ba a yanka a gurin ba. Ko ciwon ta na sikila ya daina yawan tashi. Har wani hasken kwanciyar hankali ta ƙara. Ganin ta dawo cikin hayyacinta sai kuma ta shiga yawan tuna da iyayenta, musamman mahaifiyarta da take yawan mafarkinta. Hakan ya sa ta ji hankalinta ya koma a gida, tana buƙatar ta je ta ga halin da iyayenta ke ciki. Shi yasa gari yana wayewa ta je ɗakin mami ta sanar da ita. Ta faɗa wa Abba tana son ta je wajen iyayenta, in ta dawo sai a taso da zancen Haruna, domin hankalinta ya koma gida. Mami ta na'am da buƙatar ta, ta kuma isa ɗakin Abba ta sanar da shi halin da ake ciki. Ya nuna amincewarsa ya ce shirya cikin satin za su tafi. Sannan ta kira Inno ita ma ta shirya da ita za su. Ta jirgin sama za su tafi yanda za su fi saurin zuwa. Haka suka gama shirin tafiya har da Rahima da Hanne. Ubaidu da Umar kawai ne ba za su ba.
Shi Umar Abba ya bar masa kula da kasuwa, shi kuma Ubaidu saboda aikin shi. A ranar safiyar Asabar suka fito cikin shirin tafiya, duk suka shiga babbar jeep ɗin gidan tare da kayan su. Rahima da Lubabatu su ne a baya, sai tsakiya Mami da Abba riƙe da twins, sai gaba Ubaidu da Umar shi ke tuƙi. Haka suka yi sallama da ma'aikatan gidan suka wuce Tudun Wada. Sun samu sinu a ƙofar gida don dama Mami ta kira su ta ce su fito sun kusa ƙarasowa. Umar ne ya fita ya sanya musu kaya a boot, sannan ya buɗe motar. Rahima ta fito, Inno ta shiga baya tare da Hanne. Sai Rahima ta zauna a tsakiya kusa da Abba. Ya rufe ƙofar ya koma mazaunin direba ya ja su zuwa airport. Dama tun jiya suka sayi tiket, aka yi musu bikin. Suna isa ba jimawa aka kira suka yi sallama da su Ubaidu suka wuce da trolley ɗin kayansu. Aka gama screening suka wuce zuwa wajen jirgi. Lubabatu da Hanne su ne ƙauyawan jirgi, sai abin ya zame musu wani sabo da almara. Sai ɗauki suke saɓanin Inno, ita ta taɓa zuwa aikin hajji lokacin baban Hanne yana raye ya biya mata, sai kuma su Mami sun sha zuwa hajji da umara har da Rahima, shi yasa ba su ɗauki shiga jirgi komai ba. Minti 10 da shiga jirgi ya ɗaga zuwa sararin samaniya. Hanne da Lubabatu kamar za su kwarma ihu a lokacin da jirgi ke ɗaga, gani suke kamar za su faɗo. Ba su suka samu nutsuwa ba sai da jirgi ya daidaita tsayuwarsa sosai a sama ya shiga keta hazo kafin suka sauke ajiyar zuciya. Rahima sai dariya take musu, Inno tana taya ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa.